علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata, wanda yau Ramadan yana da kwana 20, hijira 1436, wanda ya daidai da 7 ga watan 7 miladiya 2015, cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, bisa ƙaddarawar Allah Maɗaukakin Sarki da ikonsa jiya mun gama Suratul Isra, wanda insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi a kan Suratul Kahf, farkon Suratul Kahf. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Na'am, a gabanin mu je fassara waɗannan ayoyi da aka karanta, yana da kyau mu ja hankalin junanmu dangane da abin da ya faru a shekaran jiya ne, in ban manta ba, na tashin bam a garin Jos a masallaci yayin da Malam Sani Yahaya Jingir yake gabatar da tafsiri, da kuma wani waje a nan da cikin garin, da kuma wanda ya faru a garin Kano, duk da cewa Allah ya kaddara ba ya asarar rayuka ba, sai kuma wanda ya faru yau a cikin garin Zaria, wanda wurin da ake wa ma'aikata sikirinin na local government cikin garin Zaria, wanda wasu suna cewa ya kashe mutum 25, wannan a gwamnatance kenan, abinda kuma wasu ke faɗa adadin ya fi haka. To babban abin da nake so in ja hankalinmu a kai shine mun shiga cikin goman ƙarshe na watan Ramadan. Yau shine daren 21 ga wannan wata mai albarka. To yana da kyau mu tsananta addu'a, mu ɗora akan wadda muke yi, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bamu zama lafiya a wannan ƙasa tamu gaba ɗaya, da kuma duk inda musulmi suke a ko'ina a duniya, mu roƙa musu zama lafiya da samun aminci. Domin duk wanda yake bibiyar abubuwan da suke faruwa a duniya zai ga cewa duniyar gaba ɗaya a hargitse take, kuma rayuka suna salwanta, kuma za ka tarar da rayukan galibi na musulmai ne. Ka kalli Siriya, Allah kaɗai san adadin da ake kashewa a kullum. Hakanan idan ka kalli a Yaman, Allah kaɗai san adadin da ake kashewa. Ga Iraki, Allah kaɗai san abin da ake kashewa. Wannan banda fitintunu da suke faruwa a Masar, wanda suke faruwa a Tunisia, a Libya, Ga kuma mu nan mu ma gida muna ganin abin da yake faruwa. Yau a ce bam ya tashi a can, mutane kaza sun mutu, gobe ya tashi a can, kaza sun mutu. To shi mumini duk irin halin da ya samu kansa a ciki baya ɗebe ƙauna ga rahmar Allah maɗaukakin sarki. Ba daidai ba ne mutum ya ce wannan abu ba za a ga ƙarshen shi ba ko ba zai ƙare ba, don haka kurin sai dai a zura ido. A'a, babu wani yanayi da wani lokaci da za a shiga da Allah maɗaukakin sarki baya nan ko baya amsa addu'a. Kuma babu ko shakka, ina ganin dukkanin muna da yaƙinin cewa Allah maɗaukakin sarki yana ji, yana gani, kuma yana amsa addu'o'in bayinsa. Dan ba dan yawan addu'o'i da bayan Allah suke yi ba, ƙila da zancen da ake yanzu ba wannan ba ne. Shi yasa Allah yake cewa qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Ba dan imanin ku ba da tsoron Allah da takawa, ba ruwan Allah da ku. Da haka jan hankali na na farko shine yawaita addu'a na Allah ya ba mu zama lafiya. Duk lokacin da aka yi raka'a biyu aka zauna, to cikin addu'o'in da mutum zai yi ya sanya zama lafiya. Idan kuma a cikin tahiya ne, a cikin tahiya ne ta ƙarshe gabanin sallama ko a cikin sujjada, mu yawaita yin addu'a Allahumma aminna fi awtanina. Yawaita yin wannan addu'a din yana da matuƙar muhimmanci musamman irin wannan lokaci. Abu na biyu kuma, a cikin addu'ar kan mu manta da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Babu shakka duk wanda yake masallaci yana jin tafsirin littafin Allah, mutuwa ta riske shi a gurin, babu ko shakka za a kyautata mai zato. Domin mutuwa a wurin aikin alkhairi alama ce ta kyakkyawar cikawa. Kamar wanda zai mutu ne a gurin wani aiki wanda ba na alkhairi ba. Zan mutum ya mutu a gurin aikin da yake ba na addini ba, ba na alkhairi ba, abu ne mai ban tsoro. To haka mutuwa gurin aikin alkhairi abu ne na da ke nuna alamar kyakkyawar cikawa. Da haka mu yawaita musu addu'a Allah ya gafarta musu, mu kuma da muke raye mu roki Allah ya ba mu cikawa mai kyau, sannan kuma Allah ya kare mu da kariyarsa. Sannan kuma waɗanda ba su da lafiya suka samu raunuka, su ma mu musu dinga musu addu'a Allah ya ba su lafiya. Sannan yana da kyau mu sani cewa kada mu dinga ɗaukan abubuwan da suke faruwa mu biye wa wasu waɗanda suke da wata manufa mummuna ga wannan addini. Akwai waɗanda da irin waɗannan abubuwa sun faru, su kuma za ka ji sautinsu, muryarsu tana fitowa tana sukan addini, domin dama addini ne ba su so. Da haka yin suna ganin ga dama, sai ka ji wasu sun ɗauki wannan abubuwa da yake faruwa sun dirawa abin da ya shafi hijabi. Hijabi addini ne, addini ne, Allah ne umarni da shi. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Umarnin Allah ne, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhu min wara'il hijab. To wani ya zo yana sukan kuma abin da Allah ya ce a yi saboda wani abuwa da yake faruwa, babu shakka wannan yana gwada ɗayan biyu, ko dai jahilci ko kuma mummunan manufa dangane da addinin. Dan yanzu kuma irin wannan sai ka ji wasu sautuka na fitowa cewa a hana kaza, a hana kaza, a hana kaza, saboda me? Saboda dama ce dama suke so samu ta yadda za su ɓata addinin. Wannan abubuwa da muke gani babu irin mutanen da babu a ciki. An samu wanda ba musulmi ba cikin wannan harka din, an samu wanda suke da awon musuluncin cikin wannan harka din, an samu mutane gama gari farar hula a ciki, an samu wanda ba farar hula ba. To kaga duk lokacin da waɗannan da suke ɗaga sautin su ce ai a hana mata sanya hijabi, a hana mata kaza, a hana yin kaza, a hana taro a masallaci, a hana karatuka da ake, a hana kaza, me yasa ba sa magana a sauran ɓangarorin? Irin ta'addancin yanzu da Isra'ila take, su kuma wa za a ce a hana? Irin ta'addancin da Amerika take, wa za a ce a hana? To da haka irin waɗannan kada mu dinga biye musu ko mu dinga sauraron su. Alama ce wani sa'in ana gane muminai da waɗanda ba muminai ba ta hanyar Allah ya kawo jarraba irin wannan. Shi mumini tsayawa yake kan addinin sai riƙe. Wannan kada ya ja mutum ya ja ba dangane da addininsa, ko ce zai daina zuwa masallaci, ko zai daina zuwa makaranta, ko 'ya'yansa ko matan shi za su daina sanya hijabi saboda ai masu hijabi ne suke kaza. A'a, in mutum ya haka to babu shakka an ci riba akan shi. Dama abin da ake so kenan a bar addinin. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da haka da zarar mutum ya fara jin irin wannan a ran shi cewa shi ya kamata harka addinin nan ya ja baya, to an ci riba akan shi.
Ba ruwan addini da wannan abu. Kowa ya san cewa karantarwa Alkur'ani da karantarwa hadisi, duk wanda zai buɗa ya karanta ko ya musu kyakkyawan fahimta zai fahimci cewa addini daban kuma irin waɗannan abubuwa daban. Da haka akwai sauti da zaka dinga ji nan da can ana ƙoƙarin a raba abin da addini. Babu shakka mu duk wanda muka ji irin wannan sautin yana fita cewa ko a hana karatu, ko a hana mata sanya hijabi, ko a daina barin mata suna shiga guri kaza, har ma yanzu suna cewa tahajjudi ma dai duk a hana su gaba ɗaya zuwa su zauna. To in ka hana mata zuwa tahajjudi, zaka hana zuwa kasuwa ne? Zaka hana su fita ne zuwa asibiti? Zaka hana su fita zuwa makaranta? Zaka hana su fita zuwa unguwa? Sai dai tahajjudi ne kaɗai zaka hana su? Kaga wannan wani kifewar tunani ne da wani abin da ake so a raba abin da addini kaɗai don a cimma wata manufa. Addinin Allah yana nan. Da haka duk wanda ya ɓata shi kanshi ya ɓata, ba addini ya ɓata ba. Addini na Allah ne. In ka kare addini kanka kaiwa, in ka wulaƙanta addini ka tozarta kanka zaka cutar, amma ba za ka cutar da addini ba. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Kuma mun karanta a cikin tafsirin wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Da haka mai hankali da irin waɗannan maganganu din, mai hankali da raba abin kurin da sunan a ga an ɓata addini ko an ciwo addini mutunci. Addini na Allah ne, kuma addinin Allah ba zai canza ba saboda kurin aikin wani ko tunanin wani. Don wani ya sa riga addini ya yi abu, baya sa a ce kuma duka addinin haka yake. Inda ana hukunci da wannan ba wanda zai rayu, don ba mutanen da ba sa yin ta'addanci. Mutanen da aka kashe a Burma, wannan ƙasa ta Burma, irin yadda aka yi musulmi kisan kiyashi wanda har yanzu ana yi, to su kuma masu waɗannan addinai me za a ce a kansu? To irin wannan yana nan da dama. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu zama lafiya, ya kare muminai da musulmai a duk inda suke. Allah maɗaukakin sarki duk wanda yake nufin wannan addini da wannan al'umma ta musulunci da alkhairi, Allah ka taimake shi a duk inda yake. Wanda yake da mummunan nufi ga wannan addini da wannan al'umma, Allah ka san shi, kai mana maganin shi. Suratul Kahf. Wannan sura sunanta na Al-Kahf ya zo a cikin hadisi wanda Imam Muslim da Abu Darda da Abu Dawud suka rawaito daga Abu Darda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa man hafiza 10 ayatin min awwali suratul Kahf, wa fi riwaya min akhiril Kahf, usima min fitnatid Dajjal. Mahallu shahid nan manzo Allah ya kira ta da suratul Kahf. Wannan banda wannan akwai wasu hadisai da yawa da suka zo da suke gwada wannan suna din. Misalin hadisin Bara ibn Azib da ke cikin Bukhari, ya ce kana rajulun yaqra'u suratul Kahf. Wani mutum yana karanta suratul Kahf, sai ya ji dokinsa yana ɗaure a gefe, sai ya ga kamar hadari, kamar ma'ana hadari ya lulluɓe gurin da yake, ya ga yana kusantowa dokinsa kuma yana zabura. Da ya bari sai ga abin ya tafi, da gari ya zo ya gaya, da gari ya waye ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce tilka sakina tanazzalat bil Qur'an, wannan nutsuwa ce take sauka tare da Alqur'ani. Mahallin shahid a nan shine kana rajulun yaqra suratul Kahf. Ce wannan surar makiya ce gaba ɗaya. Sura ce da ta sauka bayan an saukar da suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, sannan gabanin a saukar da suratul Shura. Wannan sura ita ce ta 68 cikin jerin surorin da suka sauka na Alkur'ani. Ba muna magana jerin ta a cikin Alkur'ani ba, ma'ana muna magana da Allah ya saukar da wannan sura, sai wannan sura, sai wannan sura. To wannan sura a jerin surorin da suka sauka ita ce sura ta 68 kamar yadda ya zo daga Jabir ibn Zaid. Hadisai sun zo akan falalar wannan sura ɗin, sai dai galibin su ba su da inganci. Hadisai ingantattu kan falalarta ba su da yawa. Daga ciki akwai hadisin da na karanta mana wanda Imam Muslim ya rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya karanta farkon suratul Kahf, ayoyi 10 na farko, Allah zai tsare shi daga fitinar Dujal. Wanda ya haddace waɗannan ayoyi 10 na farko, Allah zai kare shi daga fitinar Dujal. Wata riwaya ta ce ayoyi 10n ƙarshe, amma dai abin da ya fi shine ayoyin 10n farko. Wanda yana nuna mana falalar wannan sura ɗin. Sannan ga hadisi na wanda muka ambata na wani daga cikin sahabbai, wanda wata riwaya ta nuna Usaid ibn Hudayr ne, yana karanta Alqur'ani a sai ya ga wannan hadari ɗin ko gajimare, wanda da ya bari ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce wannan nutsuwa ce za ta sauka tare da karanta Alqur'ani. Duk wanda yana nuna Falalar karanta wannan sura ɗin ko kuma falalar ita wannan sura ɗin. Ayoyin wannan sura ɗin sun bambanta ga lissafin makaranta. Makarantar Madina da Makka suna cewa ayoyinta guda 105 ne. A makarantar Sham, ma'ana masu karatu mutanen Sham, a ƙirgen suna cewa ayoyinta 106. A gurin ƙura na Basra, masu karatu na Basra suna cewa ayoyinta 111. A gurin mutanen Kufa 110. Mutanen Kufa sun ce 110, wanda shine ina ji ƙirgen da yake hannunmu ko? 110. Wannan ƙirge ana samun bambanci ne wajen ƙirga ayoyin. Wani abin da wani zai ƙirga aya biyu, wani zai ƙirga shi a matsayin aya ɗaya, saboda samun bambanci yadda abin ya zo. Wasu malamai sun yi ƙoƙarin su baɗi dalilin saukarta, ba ma gaskiya bai inganta ba. Ibn Kasir ya kawo wannan dalili, haka nan Imam Qurtubi ya kawo shi, haka nan Imam Tabari ya ambace shi daga Abdullahi dan Abbas, sai dai a cikin sanadin akwai wani rawi majhuli. Haka wannan riwaya bata inganta ba, cewa wasu mutane daga cikin mushrikai al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dame su, ganin yadda musulmai suke karuwa da ganin yadda wanda suke zuwa garin Makka suna tambaya dangane da al'amarin da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yasa suka tashi wakilai An-Nadru ibn al-Haris da Uqba ibn Abi Mu'ayt, suka aika su gurin malaman Yahudawa a can Madina dan su je su tambayo musu ra'ayinsu dangane da kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suna kwaɗayin za su samu wani abu a gurin waɗannan malamai na Yahudawa da zai ba su dama na ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ganin cewa su Yahuda a ahlu kitabin ne, suna da littafi wanda a cikin littafin ƙila sun karanta wasu abubuwa. Da suka je Madina suka samu waɗannan Yahuda suka tambaye su, sai Yahuda suka ce ku tambaye shi abubuwa guda uku, idan ya ba ku labari ya gaya muku waɗannan abubuwa guda uku to annabi ne shi, in kuma bai gaya muku ba to maƙaryaci ne kurin, ba annabi ba ne. Ku tambaye shi kan wasu samari da suka farkon wasu samari da aka yi a tarihi da lamarinsu ya zama kaza da kaza da kaza, ma'ana suna nufin ashabul kahf kenan. Ku tambaye shi dangane da wani mutum da ya kewaye duniya har ya je mafaɗar rana da inda take bullowa, ku je ko ya ba ku labarin shi, Zulqarnaini kenan. Ku tambaye shi dangane da arro. Idan ya gaya muku waɗannan abubuwa guda uku ya ba ku amsa, to wannan annabi ne, in kuma bai ba ku amsa ba to ƙarya yake yi. An-Nadr da Uqba suka dawo suka baiwa Qurayshawa labarin abin da waɗannan malamai na Yahuda suka faɗa musu. Shikenan daga nan suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tambaye shi dangane da waɗannan abubuwa guda uku. Sai manzo Allah yake cewa gobe zan ba ku labari, gobe zan ba ku amsa, amma ya manta bai ce insha Allahu ba. To wannan yasa kwana uku wahayi bai sauka ba. A riwayar Ibn Ishaq kwana 15 wahayi bai sauka ba. Mutanen Madina suka samu abin magana cewa to gashi har yanzu shiru bai ba da amsa ba. Don haka sai zamana suka dawo gurin shi suka ce gashi yau an wayi gari kwanaki da yawa baka ba mu amsa ba, alhali ka ce gobe za ka ba mu amsa. Wanda manzo Allah ya samu damuwa, sai mala'ika Jibril ya zo mai da suratul Kahf wadda ta ƙunshi amsar abubuwan da suka tambaya. Akwai bayanin Ahlul Kahfi a cikinta, akwai bayanin Zulqarnain, kuma an saukan masa dangane da abin da ya shafi ar-ruh kamar yadda muka karanta, yas'alunaka anir ruhi qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Da haka daga nan wannan sura ta sauka. To wannan riwaya din gaskiya sanadinta bai inganta ba kamar yadda yake malamai suka yi bayani. Duk da cewa kamar Ibn Ashur ya yi ƙoƙarin ya yi jam'i tsakanin ma'ana riwayar da cewa ya aka yi mas'alar ruhi ta zo cikin suratu Bani Isra'il, wannan kuma ta zo cikin wannan sura. To amma dai riwaya ce da bata inganta ba. Masu bin kwakwafi malamai almuhaqqiquna suna fitar da wani abin da yake nuna ijazi na Alqur'ani a cikin wannan surar dangane da wannan surar. Na farko suna cewa sanya surar a wannan bigiri a inda yanzu ta zo a cikin jerin bayan suratu Bani Isra'il, a wannan gurin da ta zo, suna cewa akwai wani abin da ke nuna ijazi da kuma nuna karama ta Alqur'ani. Suka ce wannan surar kamar ta zo a tsakiyar Alqur'ani ne, kamar rabin Alqur'ani ne. Idan Suna cewa hatta harfan Alkur'ani, harafin Alkur'ani, waɗannan harafai alifin, ba'un, ta'un, sa'un, ma'ana da za ka ɗauka ka ƙirga su na Alkur'ani tun daga Suratul Fatiha ka fara ƙirga harfan, suka ce za ka samu daidai rabin harfan a cikin wannan sura yake. Ma'ana inda ka ƙirga harfan Alkur'ani, misali yadda za ku gane, kaddara ka ƙirga harufan Alkur'ani guda 20,000 ne, misali nake bayarwa, to za ka tarar harafi na 10,000, inda za ka zo kan harafi 10,000 daidai a cikin wannan sura ne, cikin wajen ta, wajen faɗin Allah wal yatalattaf wala yushiranna bikum ahada. To wannan ta ɗin in ka ɗauke ta, abin da yi sama daidai rabi ne, nan abin da yi nan rabi ne, haka suka ambata. Wasu kuma suka ce a daidai wajen nunun inda Allah yake cewa laqad ji'ita shay'an nukura, to wannan nunin ɗin nan ne ya raba daidai. Haka wasu masu bin kwakwabi suka faɗa. Sannan suka ce idan ka duba za ka ga Alƙur'ani juzu'i 30 ne, hisbi 60. Za ga a cikin wannan sura daidai ake zuwa raban shi daidai wa daida. Faɗin Allah qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra, nan ne yake zuwa hizbi ma'ana 15, ko mu ce juzu'i 15, hizbi 30 daidai. Sannan abin da ya kasa kuma 30 da a cikin wannan sura ɗin. To duk da cewa malamai sun tattauna shin jera a ayoyin Alkur'ani daga Fatiha, Bakara, sai Ali Imrana, sai Nisa'i, sai Ma'ida, sai kaza, wannan annabi ne wannan jerin ko sahabbai ne suka yi akan ijtihadi? Wannan akwai saɓani gurin malamai, duk da in ka bi maganganun za ga wasu suna rinjayar da cewa jera waɗannan surori shi ma wani abu ne da yake daga annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna cewa kuma har wa yau ka kalli farkon Alkur'ani, Suratul Fatiha, za ga an buɗe ta da alhamdulillahi. To za ga nan ma da aka zo tsakiya sai aka sake buɗe surar da alhamdulillahi. Suka ce wannan ma na abu ne da yake nuna mu'jiza ta Alkur'ani. Wannan wani abu ne dai da malamai masu bin kwakwabe suke ƙoƙarin su fitar da shi. Ibn Ashur ya ka cikin tafsirin shi At-Tahrir wa Tanwir. Wannan sura sura ce da take karantar da mu abubuwa da dama. Na farko, Allah ya buɗe ta da godiya. Godiya akan me? Akan saukar da Alkur'ani, dan a nuna girman wannan Alkur'ani waɗanda waɗannan mushrikai kafirai da Ahlul kitabi suke jayayya akan shi. Sannan a ciki wannan sura akwai jan kunne ga waɗanda suke nasabta wa Allah ɗa. Sannan akwai bishara ga muminai na cewa suna da kyakkyawan sakamako. Sannan a cikin wannan sura akwai lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kan dai irin maganganun da suke faɗa har lokacin zuwa saukar wahayi. Sannan a cikin wannan sura an yi maganar abin da ya shafi jarraban mushrikai da duniya. Allah ya jarrabe su da duniya, da adan duniya, da abin da yake cikin duniya. Sannan kuma a cikinta akwai labarin Ashabul Kahf, ma'abuta kogo na gaskiya kenan, na hakika ko ma'abuta kogo waɗanda suke in ba a wannan sura ba a cikin Alkur'ani babu inda Allah ya bayanin su. A nan ne Allah ya ba da labarin su daki daki, filla filla. Sannan aka zo aka yi magana a cikin surar, akwai tsoratarwa wajen hana mu bin shaidan, da nuna mana shaidan maƙiyinmu ne, da yadda ya gaba, ya hassada, ya nuna ƙiyayya ga babanmu Annabi Adam alaihi salam. Sannan a cikin wannan sura akwai kissa ta Zulƙarnain. Kissa ce da take Allah ya bayar da ita da yadda abin ya faru. Kamar yadda a cikin wannan sura akwai kissar Annabi Musa da Khadir, da nuna cewa duk yadda ka kai to kada ya zan baka da tawazu, ka dinga kaskantar da kai, ka dinga nuna cewa akwai na gaba da kai. Kamar yadda idan mun zo cikin sura ko mun zo cikin kissar Annabi Musa da Khadir, za mu ji yadda bayanin yake da yadda Allah ya umarci Annabi Musa da ya fita neman ilimi. A cikin wannan sura har wa yau akwai nuna falalar tafiya neman ilimi, tunda kissar Annabi Musa abin da ta kunsa kenan, da kuma bayanin a irin abin da yake ciki na shiryawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da faɗa cewa wannan Alkur'ani gaskiya ne, da abin da ya shafi tashin alkiyama. An yi magana tashin alkiyama da gwada cewa abu ne mai yiwuwa, da dai sauran abubuwa da dama da suka zo a cikin wannan sura mai albarka. Da haka sura ce da ta ƙunshi abubuwa da dama kamar yadda malamai suka yi bayani. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe sura da cewa alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba Wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Kalimatul hamdu ma'anarta wasful mahmudi bil kamali mahabbatan wa ta'zima. Kalma alhamdu abin da take nufi sifata abin wanda ake gode wa din da sibobi na kamala tare da su da girmamawa. Bayan an sibata da sibobi na kamala, ma'ana in ka ce alhamdulillah kamar kana sibata Allah ne. Ma'anar alhamdulillah kana sibata Allah ne da sibobi na kamala da yabo da tare da girmamawa da ƙauna. Ma'ana kana cewa Allah ya cancanta a gode masa, Allah shine abin godiya, Allah shine ma'abocin wanda yake ma'abocin yabo, wanda za a yaba yabo bisa cancanta tare da son Allah ɗin a cikin zuciyarka da girmamawa. Wannan shi ya bambanta da yabo kurin. Wani sa'in za ka iya zuwa ka yabi mutum a haka kai a matsayinka na mutum, amma ba wai don ka yarda da abin da kake faɗa a kan shi ba, kuɗin shi kake so. Za ka sai ka zo ka yabe shi, ka yabe shi, in ya ba ka koma gefe kai ma ka san ƙarya kake yi. Kaga da ana samu a irin wannan, kaji an ce mutum hadari ne saboda kyauta, ko maliya ne, ko yayi saboda ya bashi. Daga ran da ya hana shi kuma sai zo ya zazzage shi, ce bai bashi ba, ya ce marowaci ne, ce kaza. To irin yaban da bayi suke wa Allah ba irin wannan ba ne. Yabo ne ma a kamalil mahabba, tare da cikan son Allah din, wata azim, da girmama Allah din, shine ma'ana alhamdu. Dan haka a nan Allah ya ce alhamdulillah, sai ka ce yabo da girmamawa da kirari sun tabbata ga Allah. Allazi anzala ala abdihi alkitab, wanda ya saukar wa da bawansa littafi, walam yaj'al lahu iwaja, bai sanya shi karkatacce ba. Anan abdihi ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kamar yadda muka sha yin bayani, ubudiyya, kiran manzon Allah da bawan Allah siba ce da yake manzon Allah yana santa. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah ya ce kada ku zuzuta ni kamar yadda nasara suka yi wa annabi Isa, suka ce Allah ne, suka ce dan Allah ne. Manzo Allah ce ne kada ku yi min haka, faqulu abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah, manzan Allah. Haka manzan Allah ya faɗa a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito. Wani mutum ya zo ya samu manzan Allah ya ce ya sayyidana wa ibna sayyidina, ya khairana wa ibna khairina, ya shugabanmu dan shugabanmu, mabebecinmu dan mabebecinmu. Sai manzan Allah ya ce ayyuhan nas qulu bi qawlikum. Manzan Allah ya ce ku mutane ku faɗi dai abin da kuke faɗa, ya rasulullah, ya nabiyallah, ku faɗi wannan. Wala yastahwiyannakum ash-shaytan, kada shaytan ya rinjaye ku. Fa inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, manzan Allah ne. Shi yasa idan mun duba za mu ga Allah ya sibata manzan Allah da ubudiyya a yayin da yake magana alqur'ani. Alqur'ani a nan da Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab. Kun ga ana magana saukar da alqur'ani ne. Jiya jiya ko shekaran jiya muka yi bayanin ba mu'jiza ta manzan Allah wadda tafi alqur'ani. Qur'ani shine babban mu'jiza ta manzan Allah, babba aya. To sai Allah da yana maganar aya mai girma, littafi mai daraja mai girma, sai Allah ya amfani da lafazin abdihi. Haka nan can ba ku manta ba da Allah yana maganar Isra'i da aka yi da manzan Allah da Mi'raj, sai Allah ya ka lafazin abdihi, subhanallazi asra bi abdihi, sai Allah ya ka lafazin ubudiyya. Haka nan lokacin da suke tuhumar manzan Allah cewa ai alkur'anin ma ba gaskiya ba ne, da Allah zai kare shi sai an bani da lafazin abdihi, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi. Idan har kuna shakka kan abin da muka saukar wa bawanmu, sai Allah ya kira shi da abdu a wannan gurin. To duk wannan yana nuna maka wannan daraja ce da matsayi mai girma. Yo, ya manzan Allah ba zai ji daɗi ba ka ce mai bawan Allah? Ai manzan Allah zai ji daɗi ka nasabta shi zuwa ga Allah. Idan wani mutum yana son wata, har saboda ƙaunar da yake mata da jin son da yake, ya ce ma ku dinga kiran shi bawanta. Idan an gan shi a ce bawan wanci, daɗi yake ji. Ya ce la tad'uni illa biya abdaha fa innahu ashrafu asma'i. Kada ku kira ni sai bawanta, saboda suna ne da na fi so, yadda yake ƙaunarta kenan. To wannan ƙaunar mutum da mutum kenan, ina ga ƙaunar manzan Allah da yake wa Allah Maɗaukakin sarki. Kaga kenan in ka ce masa Abdullah, hakika manzan Allah zai ji daɗin wannan matsayi da ɗaukaka da wannan abu da karaba zuwa gare shi. Da haka nan yana cikin daraja da kima ma Allah ya kira ka a matsayin bawansa. Kuma ubudiyya irin wannan khassa, keɓantacciyar ubudiyya, shine wani yake cewa wa mimma zada ne sharafan watihan Abin da ya ƙara min girma da jin isa, wa kittu ata'u surayya, na kusa in ma taka yadda nake ganin daraja ta kamar na fi tauraron nan da yake ƙoƙololuwar sama. Yace dukhuli fi ibadika, shigata cikin bayinka ya Allah, kasancewa ta cikin bayinka ya Allah. Sannan ma'ana da Allah ya ce ya ibadi, ya ce shiga ta ƙarƙashin wannan kira da Allah ya ce ya ku bayina, na ji cewa na nasabtu zuwa ga wannan kira. Wa an sayyarta Ahmad li nabiyya, da kuma yadda ka sanya manzan Allah ya zama annabi na, wannan yasa nake jin ɗaukaka da girma. Na farko dai ne ina jin bawa ne na Allah, na biyu kuma ina jin daɗi manzan Allah shine annabin da Allah ya aiko min. To da haka wannan matsayi ne da daraja da za a kira manzan Allah da ita, Abdullahi wa rasulu. Sai Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab. Alkitab a nan ana nufin alquran. Ma'ana alkitab shine wani abin da yake rubutacce tattararre a guri guda, wanda a lokacin da wannan sura take sauka alqur'anin ma bai gama sauka ba, amma Allah ya kira shi da alkitab, ishara ta cewa akwai ranar da za a rubuta shi a tattara shi ya zama yana tsakanin baina diffataini, yana tsakanin bango guda biyu. Wannan ishara ne zuwa gare shi, domin labazin alkitab suka ce na nufin alkitab, an kirawo alkitabu bil kitabi saboda me? Li annahu yuktab, dan ana rubuta shi. Wal katbu shine aljam'u a larabci, al katbu aljam'u, tattara abu. Sai a ce yayi ya kataba, ma'ana ai jama'a, ya tattara. Daga nan Laraba suke cewa alkatiba, ana kiran rundunar yaƙi sai a ce alkatiba, dan runduna ce da ta haɗa mahaya. To sai Allah ya kira alqur'ani alkitab li'annahu maktubun, saboda an rubuta shi, wa huwa jami'un, kuma ya tattaro abubuwa da dama, sai Allah ya kira shi da alkitab. To Allah ya ce godiya da yabo da kirari sun tabbata ga Allah allazi anzala ala abdihi alkitab, wanda ya saukarwa da bawansa littafi, yana nufin alqur'ani, walam yaj'al lahu iwaja, kuma bai sanya shi a karkace ba. Anan an korewa alqur'ani karkata, sannan kuma gaba sai Allah ya tabbatar mai da miƙewa. Shi yasa ce walam yaj'al lahu iwajan, sai ce qayyiman. Qayyiman ana nufin mustaqiman, ma'ana littafi ne miƙaƙƙe wanda yake tsayayye, huwa kitabun mustaqim. Dan labazin qayyiman hal ne na alkitab, da Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, ay hadha alkitab halata kaunihi qayyiman, yana miƙaƙƙe, yana littafi ne da yake miƙaƙƙe. To Allah ya sifata alqur'ani da cewa littafi ne miƙaƙƙe, sai da Allah ya fara korewa alqur'ani ta waya cewa lam yaj'al lahu iwaja, Allah bai sanya shi karkatacce ba. Qur'ani littafi ne da yake a miƙe, ma'ana littafi ne da yake na gaskiya, wanda ya tattaro abubuwa na gaskiya. Duk labaran alqur'ani gaskiya ne, duk hukunce hukunce alqur'ani adalci ne. Kun ga an kore ta waya, sai kuma aka kawo kamala aka faɗa. Wannan shine cikakken siba. Idan ka kore wa mutum tawaya, to kuma ka tabbatar da kamalar in har so kake ka yabe shi. Amma in zaka kore mai tawaya ba tare da ka tabbatar da kamala ba, to har yanzu da saura. Kurin yanzu dan wani mutum ya wuce na ce kai, kun ga wancan mutumin baya zalunci, to wannan baya nuna yana adalci. Ta yi baya zalunci ne dan bai da lafiya, baya zalunci ne dan ba zai iya ba, baya zalunci ne dan ba zai iya yin zaluncin ba. Shi sa na ce wannan ba azzalumi ba ne. Amma idan na ce wancan mutumin adali ne, wancan mutumin baya zalunci sai adalci, wannan ya fi kai matuƙa wajen yaban shi fiye da in kore kaɗai. Shi yasa za a ga ba a yin yabo ta hanyar kore siba kaɗai. Yanzu inda za ka zo, inda maroƙa za su zo ƙofar gidan mutum, za ka ji sun fi faɗo sibofi na kamala fiye da faɗo sibofi na korewa. Inda za zo tsaya su ce Alhaji ba marowaci ba ne, Alhaji ba mugu ba ne, Alhaji ba kaza ba ne, Alhaji ba, roƙon ba zai yi zaƙi ba irin su ce Alhaji mutum ne mai kyauta, Alhaji hadari ne, Alhaji maliya ne, Alhaji toron gewa ne, Alhaji kaza ne. Su ta faɗo sibofi na kamala sai ya bi akan zai zama suna korewa. Dan korewa ɗin ba lallai ya tabbatar da kishiyar abin da aka kore ba, dan za a iya korewa ya zama an kore ne saboda ba zai iya yin an ba. To a nan da Allah ya kore karkata cewa alkur'ani littafi ne miƙaƙƙe babu aibi a cikinsa, sai Allah ya tabbatar da kishiyar wannan, ya ce qayyiman, littafi ne da yake tsayayye. Sai Allah ya ce qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun, dan Allah yayi gargaɗi. Liyunzira, wannan kalmar liyunzira za ta iya zama shi bawan Allah ɗin, abdihi ɗin da Allah ya ambata, ma'ana dan wannan bawa na Allah yayi gargaɗi Shadid ba'asan shadidan, yi gargaɗi akan wata azaba mai tsanani, min ladunhu, daga wajen Allah. Wa yubashshiral mu'minin, yayi bishara ga mu'minai, allazina ya'maluna as-salihat, wanda suke aikata ayyuka na ƙwarai, anna lahum ajran hasana, cewa suna da lada mai kyau. Sai zama liyunzira ba'san, ai liyunzira shi wannan abdihi din da Allah ya bayani, sai zama dan zai yi gargaɗi ba'san shadidan. Zai kuma iya zama liyunzira din ya zama tana koma zuwa ga alkitab. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukarwa da bawansa littafi, liyunzira, dan shi littafin ya gargaɗi. Sai zama gargaɗin zai fito daga cikin littafin ne. Kowanne ka ɗauka zai iya ma'ana ɗauka. Manzan Allah mai gargaɗi ne, ai mun karanta bashiran wa nazira, mubashiran wa nazira, mai bishara mai gargaɗi. Da haka sai zama liyunzira, ai liyunzira rasulullah, liyunzira hadha al-abd alladhi anzala Allahu alaihi alkitab, liyunzira ba'san shadidan. Alba'as a nan wasu suka ce ana nufin yayi gargaɗi na ba'san shadidan, wata azaba mai tsanani. Sai suka ce azabar a nan da ake nufi mai tsanani ita ce azabar duniya. Ma'ana dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gargaɗe waɗannan mutane dangane da wata azaba mai tsanani wadda za ta faru gare su a duniya. Suka ce wace azaba ce mai ta duniya mai tsanani? Suka ce eh, ita ce azabar kisa, azabar kamawa cikin ribatattun yaƙi, azabar kaza. To Allah maɗaukakin sarki sa manzo Allah ya gargaɗe su kan wannan abu ya kasance gare su. Wasu suka ce li yunzira ba'san, a nan ana nufin dan ya gargaɗe su ba'san shadidan, azaba mai tsanani. Sai zama wace azaba kenan? Suka ce azabar lahira. Sai zama manzon Allah zai gargaɗe su daga azabar lahira, kada su mutu je su game da azaba a lahira. Wasu malamai suka ce duk zai haɗa guda biyun, dan ya gargaɗe su azabar duniya idan sun saba wa Allah, ya gargaɗe su daga azabar lahira idan sun saba wa Allah. Min ladunhu, ai daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ai wannan ba'asan shadidan min ladunhu, ai min qibalillah, daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sannan wa yubashshiral mu'minin, a gefe guda kuma yayi bishara ga mu'minai. Ku duba hikima ta Alkur'ani da balaga da Allah ya ce li yunzira ba'san shadidan, ba ambata mana waɗanda za a yi gargaɗin ba, ba a ce li yunzira alkafirina ba, ba a ce li yunzira almujrimina ba, sai aka batta haka li yunzira, sai aka ce ba'san shadidan, dan ya gargaɗe wasu, ba ambaci wanda za a gargaɗa bai gargaɗe su kan wata azaba mai tsanani. To me yasa Alkur'ani bai mana bayanin waɗanda za a yi wannan ba? Suka ce ya dullu alaihi ma ba'dahu, abin da ya zo gaba shi yake nuna waɗanda za a yi gargaɗin. Da Allah ce li yunzira ba'san shadidan min ladunhu, sai ce me? Wa yubashshiral mu'minina. Kenan mu'mine su za a yi wa bishara, wancan gargaɗin za a yi wa waɗanda ba mu'mine ba kenan. To sai aka goge waɗancan saboda me? Liddilala, dan akwai abin da zai nuna, kamar faɗin Allah fanfiru subatin aw infiru jami'a. Sai wasu malamai suka ce subatin yana nuna ku tafi kuna ɗaiɗaiku daban-daban. Saboda me? Saboda faɗin Allah gaba fanfiru jami'a, labazin jami'a dalla ala anna ma'ana subat an tamshu mutafarriqina, ku tafi kuna daban-daban. Kamar faɗin Allah a maɗaukakin sarki da irin waɗannan misalai da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗar abu, abu na bayan shi nuna abin da ake nufi, kamar yadda malamai suka faɗa. Don haka a nan manzo Allah zai gargaɗi mushrikai da kafirai da waɗanda suka saba wa Allah suka ƙi yin imani. Me manzan Allah zai gargaɗe su? Ba'asan shadidan, wata azaba mai tsanani, min ladunhu, daga wajen Allah. Anan addamir yarji ila ismil jalala, ai min ladun yana nufin Allah madaukakin sarki, ai daga wajen Allah madaukakin sarki. Wa yubashshiral mu'minin, yi bushara ga mu'minai, anna lahum ajran hasana, cewa suna da lada mai kyau. Ku duba a nan Allah ya sibata ladan da za a bai wa muminai da cewa lada bashir almu'minina allazina ya'maluna salihat, muminai wanda suka aikata ayyuka nagari, Allah ya ce ladan da za a yi musu, za a ba su hasanan ne, mai kyau ne. Sai Allah ya sibata abin da ajar. Ajar a larabci shine ladan da za a bayar dan wani aiki da aka yi. Shi yasa ake kiran dan kodago da ajir. Idan mutum ya ma aiki, to yana sa ran ya cancanci ka ba shi lada, wannan ladan sakamakon aikin da ya yi.
To Allah ya kira abin da zai ba mu'mine da ajaran. Saboda me? Saboda Allah maɗaukakin sarki bisa rahmarsa, bisa jin kansa, ya kaddara duk wanda ya aiki zai ba shi lada. Inda Allah ya ga dama sai kai aikin ba ladan, domin abubuwan da Allah ya mana ni'ima ai baka gama biyan su ba bare a baka wani lada. To amma sai Allah bai kaddara haka ba, sai Allah saboda rahma ta Ubangiji sai ya kaddara in kai sallah za a baka lada, in kai azumi kana da lada, in kai karanta alkur'ani kana da lada, dadda baka gama biyan Allah ni'imar da ya maka ba. Sai Allah ya kira abin da ajaran dan ya nuna ma cewa zai baka wannan abu, ya riga ya alkawari. Sai Allah ya sifata da cewa hasanan, kyakkyawa. Wani gurin sai Allah ya kirawo sakamakon da za a ba muminai mafi kyau, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Alhusna shine abin da yake ya kai makura wajen kyau, wanda ya fi hasana. To Allah ya ce zai ba su lada mai kyau. Da haka a nan idan muka kalli waccan aya, lillazina ahsanul husna wa ziyada, muka kalli wannan aya sai mu ce to abin da Allah zai bai wa muminai ranar tashin alkiyama abu ne da ya ninka ninkin ba ninkin abin da suka yi. Dan Allah yana cewa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. To ana Allah ya ce wa yubashshiral ladzina wa yubashshiral mu'minin allazina ya'maluna salihat. Al'amalu salih mun sha yin bayanin abubuwan da aiki yake bi ya zama na ƙwarai. Da muka zo tafsirin aya faɗin Allah man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba, mun yi bayanin al'amalu salih shine wanda ya cika sharaɗai guda uku. Na farko aka samu sharaɗi na imani tare da mai yin aikin, ma'ana musulmi ne ba kafiri ba. Na biyu ya zama an yi aikin da Allah yake so, wanda Allah ya yi umarni. Na uku ya zama an yi shi yadda manzon Allah ya koyar. Wannan ya nuna mai bid'a baya cikin wanda zai samu wannan. Da Allah ya ce wa yubashshiral mu'minina allazina ya'maluna salihat, sai ayat ta nuna duk wanda zai wani aiki da bai zama al'amalu salih ba bai da lada a gurin Allah. To kaga bid'a kuma ba al'amalu salih ba ne, domin wani abu ne da mutum ya kirkire shi. Kun ga ya rasa sharadi kenan na cewa ya zama Allah ne ya umarni da shi. Manzo Allah ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda zai kirkiri wani al'amari cikin lamarin mu wannan na addini, abin da baya ciki, to wannan abu an mayan masa. Da haka mai bid'a ba zai samu ajar ba, ba zai samu ajaran hasana ba, sai dai ya samu laifi ma wani sa'in. Wani sa'in zai iya fadawa cikin laifi, Allah ya rubuta mai zunubi saboda wannan abin da ya je ya aikata. Mafi ƙarancin abin da zai fita da shi la lahu wala alaihi, ya bid'a din ya tashi ba lada ba alhaki. Wannan in yayi sa'a kenan. Shine ma'ana wannan ayat tana nuna mana Allah yana karɓa aiki ne na ƙwarai. Shi sa ana Allah ce wa yubashshiral mu'minina allazina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Sai Allah ce makisina fihi abada, za su zauna a cikin wannan lada, cikin wannan sakamako da Allah zai ba su abadan, har abada. Ma'ana aljanna da Allah zai ba su in sun shiga har abada. Aljanna kuma tana nan Allah ya tanada, kamar yadda Allah ce uiddat lil muttaqina, tana nan Allah ya tanade ta. Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani a wurare guda uku cewa su ma 'yan wuta in sun shiga wuta za su dawwama har abada. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyahdiya lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Kunga Allah ya ce za su dawwama a ciki har abada. Wannan aya ta farko kenan. Aya ta biyu, inna Allaha la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira khalidina fiha abada. Za su dawwama a ciki har abada. Aya ta uku, man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Waɗannan ayoyi guda uku Allah ya sarraha, ya yi bayani a fili warewaki cewa duk wanda ya shiga wuta yana kafiri ba musulmi ba zai dawwama a ciki har abada. Da haka magana cewa 'yan wuta za ta ƙare za su fita, wannan magana ce ba rajiha ba. Magana rajiha, 'yan wuta idan sun shiga wuta za su dawwama a ciki ne matuƙar sun shiga ne da kafirci. Banda musulmi mai sako da zai shiga, wannan za a fitar da shi gwargwadon iya lokacin da Allah ya ɗiba masa. Sai Allah ya maɗaukakin sarki ke cewa makisina fihi abada. Sai Allah ya ce wa yunziral lazina, haka nan ya gargaɗi waɗanda qalu suka ce ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙi ɗa. Ma'ana yana cikin abin da manzon Allah zai yi da abin da Alkur'ani ya ƙunsa, akwai gargaɗar waɗanda suka ce Allah ya riƙi ɗa.
Waɗanda suka dangana wa Allah ɗa sun fi uku ne. Akwai mushrikai, kafirai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Da haka suka ce waɗannan mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Kun ga wannan sun dangana wa Allah ɗa. To manzon Allah ya musu gargaɗi. Akwai nasara, kiristoci, da suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Sannan akwai kuma Yahudu su ma da suka ce Uzairu ɗan Allah ne. To sai ya zama duk waɗannan zai musu gargaɗi. Ma lahum bihi min ilmin. Allah ya ce babu wani ilimi tare da su. Sai wanda ya nuna maganar da suke faɗa bisa jahilci ne. Wanda da ya zo ya ce Allah yana da ɗa, wanda yana faɗa ne bisa jahilci. Wala li abaihim, haka iyayensu da suka gabata suka faɗi irin wannan magana, su ma ba su da wani ilimi, bisa jahilci suke. Domin da abin da aka kore ilimi, to abin da zai biyo baya jahilci ne. Sai Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat kalima, kalma ta yi girma, ta munana, ta zama babba da take fita min afwahihim, daga bakunansu. Allah ya nuna wannan kalma ce mai girma, kamar faɗin Allah takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Wannan yana nuna girman wannan kalma din cewa Allah yana da ɗa. Allah ya ce kalma ce da ta yi girma, takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba, ai ma yaquluna illa kaziba, ba abin da suke faɗa sai ƙarya. In yaquluna, wannan in ɗin bi ma'ana ma, ai ma yaquluna illa kaziba. Galiban in idan ta zo da ma'anar ma, zaka ga illa ta biyo bayanta. In anta illa nazir, ai ma anta illa nazir. In haza illa sihirun mubin, ai ma haza illa sihirun mubin. In haza illa malakun karim, ai ma haza illa malakun karim. Sai a nan ma Allah ce in yaquluna illa kaziba, ai ma yaquluna illa kaziba, ba abin da suke faɗa sai ƙarya. Anan Allah ya ce abin da suke faɗa ƙarya ne, ma'ana ba gaskiya ba ne. Da haka Ubangiji Allah madaukakin sarki bai da ɗa. Allah ya ma'ana tsarkaka ga barin mata ko ɗa ko wani abokin tarayya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya kuɓuta daga wannan. To Alkur'ani zai yi gargaɗi ga masu wannan magana, ya ja hankalinsu cewa in ba su bari ba akwai ba'asan shadidan, akwai azaba mai tsanani da za su gamu da ita, ko dai a duniya ko a lahira, ko a duniya da lahira gaba ɗaya, ga duk wanda zai tafi akan irin waɗannan maganganu. Sannan a gefe guda kuma ga bushara ga muminai cewa suna da lada mai girma. Sai Allah ya faɗi irin ayyukan da muminan suka yi, su ne wa yubashshiral mu'minina allazina ya'maluna salihat, wanda suke aikata ayyuka nagartattu, to su kuma suna da lada mai yawa a gurin Allah, lada mai kyau da Allah ya ce makisina fihi abada, da za su zauna cikin wannan lada, cikin wannan sakamako har abada. Da haka sai zama kun ga a nan Alkur'ani yayi at-targhib, yayi at-tarhib. An yi maganar muminai da abin da za su samu, sannan an ja kunnen waɗanda suke kafirai mushrikai da kuma irin abin da za su je su gamu da shi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Bismillah.
فلعلك باكع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce fala allaka tayyuka ya Rasulallah, nan ana fuskantar da magana ga manzon Allah. Baqi'un nafsaka ay muhlikun nafsak, ma'ana tayyu kamar kai zaka halakar da kanka, ala asarihim, akan abin da suke na bin abin da suka ga dama, na bin gurabin, na bin abin da suka ga dama, shine ala asarihim ay bittiba'i asarihim, ta hanyar bin abubuwan da suke aikatawa, ma'ana na gujewa abin da ka zo da shi na gaskiya. Wannan zai sa kai ka halakar da kanka. In lam yu'minu bi hadha hadisi asafa, in bi su imani da wannan zance ba, yana nufin Alkur'ani, asafan dan bakin ciki. Anan Ubangiji Allah madaukakin sarki yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ana gwada irin damuwar da manzo Allah yake samu. Manzo Allah yana samun damuwa in ya ga ba su imani ba, in ya ga sun karyata, in ya ga sun ba da baya. Sai Allah yake cewa manzon Allah, ma'ana ya Rasulullah, gashi kana samun damuwa saboda me? Saboda abin da suke kai na rashin imani da wannan Alkur'ani din, da haka kana cikin damuwa. To a nan lallashin manzan Allah ake kada ya samu irin wannan damuwa din, ya daina damuwa da abin da suke fadawa na irin wannan ƙaryatawa da suke yi na Abin da Allah ya saukar. Shine abin da Allah yake faɗa a nan, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Wala alla ma'ana ya zama kai mai halakar da kanka ne saboda damuwa na abin da suke kai dan ba su yi imani bi hadha alhadisi ba. Aga ina masu cewa Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, da haka ba ruwansu da wani hadisi. To ya za su yi kuma da na Allah ce in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa? Kalma hadisi a nan tana nufin alqur'ani. Shi sa duk lokacin da zaka fassara alqur'ani dole ka kalli bayanan malamai da bayanan ma'ana alhaqiqa ash-shar'iyya da mai kalma ta zo, ba kurin ka ɗauki kalma akan yadda ka je ta ba ka ce wannan shine ma'anarta. Ina ganin a nan ya kamata mu tsaya. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Malam, mai tambaya na farko yana cewa jiya ka yi bayani dangane da wasila a ɓangaren maulidi da kuma musabaka. To shine ya ce, malam, idan mutum ya yi maulidi da niyyar ya zama wasila, ba ga me hukuncin wannan kenan?
To ai ba zai iya zama wasila ba. Ma'ana ba yadda za a iya zama wasila. Shi ana yin shi ne gaya, ana yin shi dan Allah ya ba da lada. Ba yadda za a yi ka ce wai ka yi shi da niyyar zama wasila, ba zai zama ba. Wasila shine hanyar da zaka bi don cimma wani abu. Ba zai taba zama haka ba. Nafsuhu gaya ne. Shi yasa masu yin suke cewa akwai lada, akwai dalilin da ya gwada ai akwai kaza. Amma kai yanzu ka yadda ka yi, ka kashe kuɗinka da lokacinka da komai, ka ce amma ba so kake Allah ya baka lada ba. Sai ba zai yiwu ba. Da haka wannan ba wani abu ne da aikace ba zai yiwu ba, wallahu a'lam.
Wannan yake cewa, malam, assalamu alaikum, dangane da cewa mutum ya cika alkawari, to shin idan mutum ya yi alkawari zai ba da taimako na tafsiri ko taimakon marayu sai bai bayar ba, shin wannan ma za a tambaye shi?
Ƙwarai, yana cikin alƙawarin da ake son mutum ya cika. Ya alƙawari cewa zai ba da kaza da haka ya cika, sai dai in wani uzuri ne da ya sha ƙarfinsa, ya fi ƙarfinsa ta yadda ba yadda zai yi, to kaga wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Amma ka yi alƙawari zaka ba da 1000 ko 10,000 ko dubu kaza ga tallafin marayu ko tallafin kaza, to abin da yake daidai alamar gaskiya da imani shine ka cika wannan alƙawarin. Amma in wani abu ne, misali mutum ya alƙawari zai ba da 10,000, sai ma'ana la qaddar Allah sai wasu suka zo suka sace kuɗin, kaga bai da abin da kuma zai bayar, ya zan bai da abin da zai bayar, to kaga wannan ba yadda za ka yi wannan. Amma abin da ya fi shine mutum ya cika wannan alƙawari, shine daidai, wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba yana cewa, malam, da Allah a gaya min sunayen mutanen guda uku ɗin nan waɗanda za a fara shigar da su cikin wutar jahannama a lahira, siffofinsu kai masu siffofi.
Ok, yana maganar hadisin Imam Muslim wanda Abu Huraira ya rawaito. Su ne na ɗaya makaranci, makar musamman wanda Allah ya baiwa Alƙur'ani, ya karanta Alƙur'ani ya sani yayi wannan, to Allah zai tambaye shi, na baka Alƙur'ani mai kai da shi, na sanar da kai mai kai? Ya ce Allah ai na karanta, na ilmanta, na yi tsewar dare. Allah ya ce duk kai ne dan a faɗa kuma an faɗa. Na biyu, wannan a ƙarƙashin nan malami zai shiga ciki ƙarƙashin wannan. Sai na biyu wanda Allah ya baiwa dukiya, shi ma ranar alƙiyama Allah zai zo da shi, an baka dukiya mai kai? Ya ce na ciyar, na yi kaza. Wannan ana magana waɗanda sun yi aikin amma da riya. Me yasa kai wanda ya ce Allah na yi ne dan kai? Allah ya ce ƙarya kake yi, ka yi ne dan a ce wane mai kyauta ne, wane mai sadaka ne, kuma an faɗa, sai a yi wuta da shi. Na uku wanda ya je jihadi, shi ma me kai? Ya ce ai na yi ne dan kaza, Allah ya karyata shi. Wannan su ne guda ukun da hadisi ya nuna suna cikin farkon wanda za a fara rura wuta da su. Ubangiji Allah ya kare mu.
Malam, wannan yake cewa, assalamu alaikum, me hukuncin a cuci maza da mata suke sawa, da kuma hukuncin hijabin nan wanda mata suke sawa wanda yake ɗame jiki?
Yaudara ne a cuci maza da ake sa mace ta sanya abu ta nuna kamar tana da gashi alhali ba ta da gashi, nau'i ne na yaudara, babu kyau, babu kyau. Domin in ya zama na mutum ya soki ya zama zai aure ki don wannan, saboda maza da Allah ya su kowa da akwai abin da yake sha'awa a tare da macen da zai aura. Za ga kowa da wani yana son doguwa, wani ba ruwan shi, wani yana son baka, wani yana son fara, wani yana son mai gashi, wani gashi bai dame shi ba. Sai zama na ta bayyance yana son gashi, sai take sanya kofi ko gwangwani ko menene don ta yaudare shi. Kaga wannan nau'i ne na yaudara, bai dace ga musulmi ko musulma su dinga irin wannan ba, a babin yaudara yake. Sai na biyu da kai magana.
Hijabi da suke sawa irin.
A'a, hijabi kam in bai cika sharaɗan hijabi ba, ba hijabi ba ne.
Ana son hijabi ya zama mai faɗi wanda mace ba zai tsuke jikin mace ba. Sannan ya zama wanda zai rufe duk jikinta gaba ɗaya, ba iya ƙirji ba kurin, ya zama ya rufe jikinta gaba ɗaya, ya zama kuma ba shara-shara ba wanda ba za a ga launin fatar ta a jiki ba. Sannan kada ya zama ado. Hijabi idan ya zama mai ado ba hijabi ba ne wanda zai ja hankali. Ba shari'a ba ta kawo sharaɗin sai wata kala mu'ayyana ba, yani kada ya zama na ado. Sannan kada ya zama irin tufafin arna, irin kayan da arna suke sawa, shi ma wannan an hana. Sannan kada ya zama yana da turare, a sanya mai kanshi wanda zai ja hankali, duk wannan an hana mace ta sanya turare yayin da za ta fita. Da haka dai in ya cika sharuɗan hijabi, hijabi ne. Amma duk wanda bai cika waɗannan sharuɗai ba, ko hijabi ɗan guntu, ko irin mayafi da mata suke amfani da shi na yanzu, ga mayafi ana sai da su shara-shara, za ga yarinya ta ɗora ta sa'a daga wuyanta zuwa wannan, wannan duk ba hijabi ba ne. Duk wannan ba shi shari'a ta yi umarni a sanya ba. Wannan baya kare komai illa ma dai ya ƙara jawo fitina. Ko kuma hijabin ɗan ƙarami ya zama iya ƙirji kurin, wannan ma ba hijabi ba ne. Kurin dai an ɗan lulluɓe kai ne. Yana son hijabi ya zama cikakken hijabi kamar yadda hadisai da ayoyi da dalilai suka nuna. Wallahu a'lam.
Wanda yake cewa, malam, assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ita ce, malam, wai mutum ana haifarsa ne da sunan Allah a jikinsa? Domin ni an haife ni an rubuta sunan Allahu a jikina.
To wala Allah kai ne haka, amma mu ai jikin mu babu, kuma mu ma haihuwar mu akai. Kaga ba sharadi ba ne. Kuma kai din ma dai ka tabbatar, dan wani sa'in sai ka ga wani abin kakala ne, sai a zo a ce ma ka juya Coca Cola, za ga Allah aka rubuta ko la Muhammad. Wani abin akwai kakala a ciki. Ba a san mu dinga, idan muka tsananta to kan muke tsanantawa. Idan abu ya fito a fili, a tamface fili a rubuta sunan Allah, wannan haramun ne ya amfani da ita, sai a kona ta dan alfarmar sunan Allah da ke jiki. Ko sarƙa ko wani abu aka rubuta sunan Allah gashi kuru-kuru, amma haka kurin wani ya ƙure ido jikin hularka ko ya sa ido jikin atamfa, an yi wasu abubuwa, wani ma rubutun cananci ne, sai zo ce abadan sunan Allah ne, sai wannan akwai takura. To muka yi wannan kanmu yake dawowa. Da haka kai ma dai ka sake duba, in hakan dai to kila kai aka haifa haka, mu dai duk ba haka muke ba, wallahu alam.
Tambaya ta ƙarshe, malam, yake cewa wai gaskiya ne cewa an yi wa malamai da ɗaliban ilimi tallan hasada, su kuma suka karɓa?
Faɗa dai ake yi kurin, ba gaskiya ba ne. Kurin da ya hakaituwa ake kila a nuna misalin yadda ko take da yawa ko wani abu. Hasada kuma ba cikin sinfin mutanen da ba, domin dai inda yake akwai ni'ima akwai hasada. Za ka je cikin masu kuɗi akwai hasada, in ka je cikin masu mulki akwai hasada, to ka zo cikin malamai shi ma ilimi ni'ima ne akwai hasada. Amma dama in ka je gurin da babu, to wace hasada za a yi? Mutum ne yana yawo tinkin shi ba komai tare, wace hasada za a yi mai? Da haka ita hasada ai tana faruwa ne ga ma'abocin ni'ima. Amma maganar wannan ba ingantaccen abu ba ne. Abin da yake daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع